Raba linnasi hisabu, alkiyama ta zo gab ga mutane kuma za a yi musu hisabi. Wannan hisabi a filin alkiyama, kamar yadda muka sani, hisabi gaskiya ne. Amma tambaya anan, wani tanadi muka yi ma hisabi? Tunda Allah subhanahu wataala yayi alkawarin za a hisabi, ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية.
Barakallahu fik. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, wanda aka bashi littafinsa a hannun dama, Allah ka bamu, fa huwa fi ishatin radiya, wannan yana cikin rayuwa yardadda. Randa duk ka samu wannan, to ka gama. To huskoki na alkiyama, kamar bayanin da muka yi, muka ce suna da huskoki mabambanta. Huska ta farko, lokacin da aka tayar da al'umma a filin mahashar, aka tayar da al'umma daga kabari, aka haɗu a filin mahashar. Bayan an yi wannan haɗuwa, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba da iko a yi hisabi, kowa ya san matsayinsa. To a lokacin akwai mala'ika Karbilu alaihi salam, shine zai zo da ma'auni sai ya aza a filin alkiyama. In ya aza ma'auni, sai a yi ta ɗauko ayyukan bayi ana ɗora kan suke yi. Wanda aikinsa mai kyau ya rinjaya, shikenan sai ya wuce aljanna. Wanda aikinsa mummuna ya rinjaya, shi kuma sai ya wuce wuta. Wanda aikinsa na alkhairi da na sharri suka zamo daidai wa daida, shi kuma sai ya ajiye shi a tudun la'araf, wanda ake cewa tozon la'araf. Wannan huska ta farko kenan. Huska ta biyu, sai Allah ya ce wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم حسيبا.
Barakallahu fik. Allah ta'ala ya ce wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, kowane mutum zai tashi da takardunsa a wuya, an rataya mai kamar laya. Allah ya ce wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Za a tayar da shi ranar alkiyama, a fito masa da shi a matsayin littafi, kitaban yalqahu manshura, zai haɗu da shi abin bubbudewa ga shafi shafi. Sai Ubangiji ta ikra kitabaka, karanta littafinka, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Wannan kalmar ikra kitabaka, malaman tafsiri suka ce da wanda ya taba karatu da wanda bai taba karatu ba, duk sai ya iya karantawa. A ranan da babba da yaro da jahili da malami da kowa sai ya karanta wannan littafin. Shi yasa ma a wurin karatun sai ka ji suna cewa mali hadal kitabu.
ويقولون ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها.
Wa wajadu ma
ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Barakallahu fi. Suna cewa mali hadal kitabu, wai wannan wani irin littafi ne? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, bai ƙyale babban abu ko ƙarami sai ya kawo shi. Wa wajadu ma amilu hadiran, da su isko abinda suka aikata gashi na an kawo shi rubuce. Wala yazlimu rabbuka ahada, Allah bai zaluntan kowa, komi ka faɗa. To anan yana da kyau mu damu lura da wasu abubuwa kafin mu kai filin alkiyama. Allah ya gaya mana ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wata magana da zaka furta face akwai raqibani atidan, suna nan suna rubutawa. To duk abin nan fa da aka rubuta, to su ne zaka karanta. Shi yasa lokacin da aka ce dan adam ya mutu, akasari ita mutuwa ba a dora ta kan kowa sai marar lafiya. Amma kuma abin mamaki, wa kan min sahihin mata min ghairi illatin wa kan min saqimin ashahinan min ad-dahr.
To amma dai ka sani, walau ishta alfan thumma alfaini ba'daha wala budda min yawmin tasiru ila alqabr. Don haka ita mutuwa an fi dora ta ga marar lafiya, to mu'aza ta ga marar lafiya. Marar lafiya yana cikin jinya, lokacin mutuwa in ya zo, Ubangiji yakan turo mala'iku ne gurub biyu masu ɗaukar rai. Mala'iku masu ɗaukar rai ɓangare biyu ne, shine Allah yake mana rantsuwa da su, ya ce wan nadi'ati garqa.
والنازعات غرقا والناشطات نشطا.
Barakallahu fi. Allah ta'ala rantsuwa Allah yayi. Allah ya ce wan nadi'ati, ina rantsuwa da mala'iku masu fisgere garqa da wahala. Kuma Allah ya ce wan nashi'ati nash'a, ina kuma rantsuwa da masu ɗaukar ran bawa da nishaɗi da tausasawa. To waɗannan mala'iku guru biyu sukan zo, idan suka zo ya danganta, in mutumin kirki ne to sai ya samu wannan shiɗati na shiɗa, in mutumin banza ne sai wannan zi'ati garka su sauko masa. To Allah ka kawo mana wannan shiɗati na shiɗa. Idan suka zo za su samu bawa yana kwance ko yana zaune ko yaya ma yake, za a fara ɗaukar daga babban farci ne, ana matsawa, ana fisgiran, ana ja, ana ja, ka ga numfashi yana sama sama, yana ƙasa, yana sama, yana ƙasa. Akasari alamomin da suke nuna mutuwa shine lokacin da kaga majinyaci yana jinya, sai ka ji yayi amai kuma aman yana wari, to alaman ba zai rayu ba. Ko kuma lokacin da ka isko a ido akwai baki da fari, sai ka isko bakin ya bace sai farin, to shi ma alama ne wanda da wuya ya rayu. A daidai wannan lokaci ana buƙatar a zinkin nakalta masa kalmar shahada. Ita wannan kalmar shahada, wanda ya yi muwafaka ya cika da ita, to wannan ya samu arziki abadi. Allah ka samu cika da ita. Lokacin da ake ɗiban rai, mala'iku za su ci gaba da ɗauka, suna jan ran yana fita, suna ja yana fita, yana fita, sai ya kawo nan. Shine Allah yake cewa kalla idza balagat taraq. Gaskiya idan rai ya kawo ga karankaman wuya, wakila marraq, sai Allah ya ce to ina likitocinku, ina ƙwararrun likitoci, kuna iya wani abu? Allah ya ce wa zanna annahu al-firaq wal tafati saqu bi saq. Rai ya fita tako da tako, an fisgo rai an kawo shi nan. To lokacin da rai ya kawo karankaman wuya, a lokacin ne mala'iku wanda tun da ka balaga suna tare da kai, to a lokacin za su zo sai su hadarto rana a fili za ka gansu. Wani ka buɗe ido ka kalla, ce na'am, ni ne mala'ikanka na magana. Abinda Ubangiji ya kaddara za ka faɗa yau ka gama faɗi kaf, babu abin da ya rage, da maganan da kai da safe da na rana da na dare, da na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai bai ce duka na rubuta, ka ga takardun nan, sai ranar alkiyama in ba da shaidan abin da ka faɗa a gaba Allah. Sai ya rufe littafin sai ya sama. Wannan ya ce ni ne mala'ikanka na abinci, abincin da aka rubuta za ka ci babu ko loma ɗaya da ta rage, duk abin da aka ce za ka ci ka ci. Don haka sai ranar alkiyama in ba da shaidan abin da ka ci da na halak da na haram. Shi ma sai ya rufe sai ya wuce. To ɗan adam za ka ga ya kafa idonsa haka yana kallon mala'iku yake. Mala'ikan tafiya ya zo, wani inda aka rubuta za ka taka babu fili guda da ya rage maka, duk ka taka wurin. Don haka sai ranar alkiyama zan ba da shaidan inda ka je, da wuri mai kyau da wuri mara kyau. Shi kenan, shi ma sai ya rufe fayil. Haka dai mala'iku za su yi ta ban kwana. To a lokacin sai su fisgare sai ya fita. Idan suka jare ya fita, idan mutumin banza ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da wani borgo daga wuta, borgo ne na azaba. In sun fidda ran sai su naɗe shi cikin wannan borgon, shi kaɗai ya isa bala'i. Idan kuma mutumin ƙwarai ne, za a zo da wani borgo daga aljanna. In an ɗauko borgon, aka ɗauko ran, sai a nasa a cikin wannan borgon, cikin ƙamshi, cikin farin ciki. Wani ma in ya mutu sai ka rantse da Allah bai mutu ba, kaman gashi na ana hira da shi. To wannan shaɗati na shaɗa ne suka sauka. Wa lokacin da kaga bawa ya rasu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga yayi zufa ga gocinsa, Annabi ya ce to alama ne na dan aljanna. To a wannan yanayi mala'iku za su ci gaba da tafiya da ran sai sama. Idan suka zo sama ta ɗaya za su ƙwanƙwasa, sai mala'ikun sama ta ɗaya su ce wani ne? Sai mu ne su wani. Me kuke tafe da shi? A ran wani ɗan gidan wani ne muka karɓo. Sai wallahi mun san shi, don kullum ayyukansa na ƙwarai suna biyowa nan. Sai mala'iku su buɗe sai a wuce. Sama ta biyu a buɗe, mala'iku su ƙara Wato yawa suna rakiya ma wannan ran har akai wani wuri da ake ce ma iliyina, wa ma adraka ma iliyin kitabun marqum. Sai a rubuta can iliyin kamar office ne da ake rubuta marai, a ce ga gidan da zaka zauna a aljanna, ga kaza ga kaza, sai a nuna maka kafin a dawo da ran cikin kabari ka amsa tambayoyin kabari. Allah ka mana arzikin amsa. Idan mutumin banza ne, shi ma in an anshi rai sai a yi sama. Idan aka yi sama sai a kwankwasa, sai su ki buɗewa, a buga a buga su ki buɗewa. Sai Allah ya ce da mala'iku, tunda sun ki buɗewa ku yi ƙasa da shi. Sai a yi ta jarra, a yi ta jarra, sai an kai shi can ƙasan ƙasan bakwai, wani wuri da ake ce ma sijjin. Shi ne Allah ke cewa ma adraka ma sijjin. To shi ma ofis ne wurin. Sai a rubuta a nuna ma mutum inda zai zauna a cikin wuta. Allah ya mana kariya. Kafin a dawo da ran ya amsa tambayan kabari. To a nan dan adam ya cika, ya bar duniya, sai Allah ya ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'ayahu sawfa yura. Babu wani abu ga dan adam da zai samu illa ma sa'a, sai abin da ya aikata. Abin nan da ka aikata to shine fa kadai abin da zaka girba a lahira. Kama tadinu tudan. Akwai wanda ran da ya mutu, to daga ranar an rufe fayil ɗinsa kenan, komi bai shiga cikin wannan asusun. Akwai kuma wanda in ya mutu, da yana raye da yana mace, duk fayil ɗin aiki yake. Shine zaka ji aljahiluna fa mauta qabla maitihimu wal alimuna wa in matu fa ahya'u. Don haka an bar duniya. Tunda an bar duniya, sai kuma isti'idadi. Isti'idadi shine na wankan gawa. To ba wannan karatun na so in yi ba, amma dai tunda bayani ya biyo da mu ta wurin, bari tsaya in hada da shi gaba ɗaya don mu ɗauke wannan nauyin. Idan aka ce wane ya mutu, shine Aliyu Na Mangizari yake cewa babu rai ya ƙara nauyi, gun maɗauka ya yi nauyi, don mutum biyu ko da koyi sun san ba za shi ɗaukuwa ba. To lokacin da aka ce wane ya rasu, za ka taɓa jikinsa ka ji ya yi sanyi, za ka ji jikin ya yi sanyi ƙwarai. To alamar rai babu nauyi kenan, alamar rai ya fita kenan. To lokacin da aka ce rai ya fita, sai zama watakila farkon dare ne, ana son wannan bawa ya kwana, da ya kwanan keso kenan. To ana buƙatan wasu hikimomi da fuqaha'ul umma suka nuna mana. Akwai tabyinul mafasil. Waɗannan abubuwa ne da malamai suka nuna mana wanda ya kamata mu iya su, mu kiyaye su, mu tantance su kafin a yi wankan gawa. Ana buƙatan da an ce mutum ya cika, ko ba kwana zai yi ba, to ana son a yi mai tabyinul mafasil ɗin. Za a zo yatsun nan, wato hannunsa wannan na dama kenan, za a riƙe hannu haka, sai a miƙe, sai a naɗe, a sake miƙewa, a sake naɗewa, a sake miƙewa, a sake naɗewa. In an yi haka kamar so uku, sai a kama yatsun nan a yi ta jan su haka guda guda. In aka ja yatsun, sai a dawo ga na hagu, shi ma a yi masa haka. Bayan an yi a ja yatsun, sai a dawo ga ƙafa, shi ma a naɗe ƙafan, a miƙe, a naɗe, a miƙe, sai a ja yatsun. In aka yi haka, wato wata hikima ce wanda wannan mutum inda zai kwana ya yi ni, in ka zo babu abin da zai wahalar da kai na wanke wannan gawa. Da yawa in mutum ya mutu aka bar shi aka sai ya kami, in ana son a shirya shi sai kaga sai an kakkarya hannayensa, a'udhu billahi. Kaga ai an cutar da gawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu cutar da gawa, ya ce ku tsare alfarmanta kaman tsare alfarmanta tana rayu. Anan mutum ya cika, an yi mai wannan tabyinul mafasil, watakila kwana zai, watakila zai daɗe ba a yi mai jana'iza ba. To bayan an yi mai wannan, to kuma ana bukatan kafin a mai wankan gawa a zo a mammatsa cikinsa. Mammatsa cikin nan saɓanin yadda akasarinmu suke yi, ba wai zuwa za a yi ta daddanna cikin ba haka, a'a, daga nan wajen ƙirji ake fara dannawa, sai a yi ƙasa har ƙasan cibiyarsa. Shine dannawa, shine matsa ciki. Amma in ka zo ka fara daddannawa haka, ba abin da za ka gani. Amma in ka zo ka danna daga sama kai ƙasa, to in akwai wani amai da zai harar sai kaga ya harar da shi. In akwai wani bayan gari da bai fito ba sai kaga ya fito. To a lokacin sai a tsaftace shi gaba ɗaya. In za a bar shi ya daɗe, an so a samu ɗan tire haka, a ɗan aza dutse a kai, ko a ɗan samu ɗan wani abu mai ɗan nauyi kamar nauyin takobi, sai a ɗan ɗora mai a saman cikinsa. To wannan ko kwana ya yi, cikin ba zai kumbura ba, ciki ba zai kumbura ba. Ya kamata mu kiyaye wannan. Lokacin da aka zo wankan gawa, ana buƙatar a samu mutanen kirki, ba wai zuwa zai a cika ɗakin ba. Ka ji wai malami mai karatu yana cewa wankan gawan wani ta wahalar da mu. Wannan ba ɗabi'an mutanen kirki ba ne. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Ana buƙatar a samu mutanen kirki. Akwai hadisi da ya tabbata cewa wanda ya wanke gawa Ya yi shiru bai taɓa gaya ma wani wani abu da ya gani a jikin gawan ba, Allah zai gafarta masa zunubin shekara 40. Wani ko abin da ashe yake alfahari, kai ai da muka je wanke gawan wani, kai malamin ga abin mamaki, a ta ka zubar da wannan ladan na kun ga abin mamaki, abin mamaki mi in banda hauka da shedan yake janka, ai ba wani abin mamaki da zaka zo ka faɗi. Wanda ya riga ya mutu shikenan, ku kame daga faɗin duk wani mugun aiki na matacce. La bil azabi lil musii yuqda'u wal kufru wat takhlidu anhu yumna'u. An gane wannan? Don haka da a zo ai mai wankan gawa. Idan aka zo wankan gawa, ana buƙatar a zaunar da mutum, a fara tsaftace masa daga cibiya zuwa gwiwa, a tabbatar an tsaftace shi gaba ɗaya. Sai a zo a yi mai alwala, irin alwalan sallah. Sa'annan sai a zo a zuba ruwa a kansa, a wanke, a zuba, a wanke, har a sauko jikin gaba ɗaya. Nan in an tsaftace masa daga cibi zuwa gwiwa, za a ɗaure zani ne a wurin. Ba wato ake a bar al'auransa ba, yadda ake tsare al'auransa yana raye, to haka ake so a tsare masa. Kai ma mai wankan gawan ba a son ka ga al'auran mutum har ka gama wankan. Bayan an kammala, sai a sa kyalle a shafi jikinsa. In an shafi jikinsa sai a miƙe shi. In an miƙe shi ana son a zuba turare, sai a zuba mai turare a goshi da hanci da tahukansa da kuma ƙasan hamatansa da guwawunsa da sauransu, wuraren da ibada. Idan aka sa mai turare a wurin, to sai a samu likkafani. Shi likkafanin nan da za a sa, an so a sa uku ko biyar ko bakwai, ya danganta. Idan aka zo sa likkafani, ana buƙatan za a ɗanyi kamar riga haka, kamar falmara, sai a yanke wuyan, sai a sa mai ita. In an sa wannan sai a ce to an sa likkafani ɗaya kenan. Sai a samu wani kyalle, sai a ɗanyi mai rawani. In an yi rawani na sai a ce an sa mai likkafani biyu kenan. Sai a samu ƙaton falle sai a naɗe shi, sai a ce yanzu an yi uku kenan. In an naɗe shi nan shi kenan, sai a sa shi a makara, sai kuma zuwa wurin sallah. Idan aka yi mabawa wannan, aka sa shi a makaranta, to ana son a fito da shi wurin sallah. Idan aka kawo shi wurin sallah, an so duk wanda ya gawa ta biyo ta inda yake, annabi ya ce ya miƙe tsaye, don bai san gawan waye ba. Ma'ana ta'aziman lahakin, girmamawa ga ita gawan. Za a kai ta har wurin sallah a aje ta. In aka ajiye ta, sai liman ya zo. In namiji ne ya ɗan tsaya wajen ƙirjinsa, in mace ce ya tsaya daidai tsakiyanta. Wannan koda bai yi hakan ba, ba matsalan komi. To idan aka zo, liman zai zo ya sallah. Akwai niyoyin sallah na babban mutum da mace da namiji da ƙarami da babba. Gawan nan in ɗaya ce, to sai a azata. In kuma gawa sun kai 20 ko 30 ko su 100 ne, ya halatta a tara gawa ɗaya a yi musu sallah ko su nawa ne. Shi ne za ka ji wani babi cikin risala yana cewa 20 saffan ko 20 simfan. A fiƙihu muna da wannan babi, sunansa 20 simfan. Shi ne za a ɗora al'afdal fal'afdal bil afdal. Za ka an ce ɗa baligi, ɗa wani baligi, bawa baligi, bawa wani baligi, kun samu shikilun ɗa baligi, kun samu shikilun ɗa wani baligi, bawa ƴar gida, baiwa ƴar gida baliga, baiwa ƴar gida. Haka ne za a tsara gawawakin. Wanda ya fi daraja sai a aje shi kusa da liman. Sa'annan wannan yana bi. In maza ne sai a fara aza su a gaba, sa'annan mata su biyo bayan su. To haka za a aza su gaba ɗaya, sai a zo a yi musu sallah. Idan aka yi sallah, an kammala sallah, sallan nan kabbara uku ake yi. Kabbara ta farko, bayan an yi niyya, to ana yabon Allah ne. Yabon Allah ake yi, ana ma Allah kirari. Alhamdulillahi alladhi yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ana in an yi ma Allah kirari a kabbara ta farko, kabbara ta biyu sai salatin manzon Allah. Ana yin kabbara ta biyu, to sai ayi wa annabi salati. In an yi wa annabi salati a kabbara ta biyu, to sai kabbara ta uku. Kabbara ta uku ita kuma za a yi addu'a ne ga shi matacce. In an yi kabbara ta uku sai a ci gaba da matacce addu'a: Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'fu anhu wa'afihi. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi wa in kana musian fatajawaz an sayyi'atihi. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftina ba'dahu. Allahumma ghafilhu bima'in wa thaljin wa baradin kama yunqqa thawbul abyad min ad-danas. Haka dai za a yi ta addu'o'in da duk suka sawwaka, a yi ta mai. To idan liman ya kabbara ta huɗu, to nan an bashi zaɓi. In ya so daga kabbarar nan ta huɗu ya sallame sallah, wanda aka sani malamanmu na malikiya haka suke. Da an yi kabbara ta huɗu zaka ko Makka da Madina har yanzu haka suke. A ɓangaren sallan gawa zaka ga akan mazhaban malikiya suke. Da liman yayi kabbara ta huɗu sai sallamewa. Kuma in mun kalli babban limamin mu a wannan gari, liman Muhammadu dan Alhaji, Allah ya kara mishi lafiya, za mu ga shi ma da yayi kabbaran nan ta huɗu, To bai ƙara komai sai sallamewa. Kuma haka za ka ga mafi yawan malamai suke aikatawa akan wannan tsari. To idan aka sallame sallah, shikenan sai a zo a ɗauki gawa zuwa makabarta kenan. Wajen ɗaukan gawa zaka ana ta rikici, a fara da wajen kai, a fara da wajen kafafuwa. Shari'a ba ta yi magana ba kan wannan. Ba wanda ya ce ka fara da ɗaukan gawa ta wajen kai ko ta wajen kafafuwa. A duk inda kuka fara, ku fara ku ɗauka. Za a ɗauke shi sai makabarta. An so wasu su shiga gaban gawa, wasu kuma su tsaya a baya, amma an fi son na bayan su fi yawa. An fahimta? Su waɗanda za su shiga gaba akwai hikima cikin shiga gaban. Kamar yaro ne ya yi laifi, za a je a roƙan masa afuwa. Yanzu yaro ya kawo maka ƙaran baba ne, ya ce wallahi na yawan babanmu laifi, ka ce to ta yi ka koma gida, zan zo in same ka. Kafin ka zo ya sha kashi. Don haka sai dai ka ce to jira ni, bari in je in zo tukuna. Kaga in ka tafi na watakila za ka samu masa afuwa. Haka malamai suka ce wai shine hikiman da yake sa ana son wasu su shiga gaban gawa. Amma in an ɗauki gawa ana tafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya ku ji a ranku, duk gawa in an ɗauka magana take. Guda yana cewa ku yi sauri ku kai ni, ga can rahama Allah an buɗe shi muke jira mu kai. Guda kuma tana cewa ina za ku kai ni, kun ɗauko ni ga ƙaramin bala'i, za ku kai ni ga babban bala'i. To haka ake ɗaukar mutum a wuce da shi makabarta. Idan aka tafi makabarta, to za a yi kabari guda biyu. Muna da shakku, muna da lahadu. Shi shakku shine aka fi a ƙasanmu nan. Ƙasanku in ba ta da kyau, dole dama a shakku ake yi. Amma in ƙasanku tana da tsauri, to ana iya yin lahadu, musamman ga manyan mutane. Shine aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lahadu aka mai, kuma Sheikh Usman bin Fodio shi ma lahadu aka mai. To manyan mutane duk ana musu lahadu. Za a tona rami mai zurfi ta ɓangaren gabas, sai a yi iya, sai a karkare bangon gabas ɗin. In an karkare, an karkare daidai da mutum zai shiga ciki. In an miƙo shi kamar daidai ƙirjin mutum kenan. Bayan ka shiga ramin gaba ɗaya ya haɗiye ka daidai ƙirjinka. In an karkare, in an miƙo gawan sai a tura ta. In an tura gawan a wurin, sai a ɗauko bulok ɗan ƙanana sai a sassa a sassa, sai a shafe wurin. Sa'annan sai ku fito, sai a cike wannan ramin gaba ɗaya, shikenan an yi mai kabari. An fahimta? Sai kuma shakku shine wanda ake ya kai zurfin gwiwa haka, ya kai gwiwan kafa, wanda aka fi a nan ƙasanmu. Idan an tona kabari, dama za a auna tsayin gawa. Idan aka zo aka tona, to sai a zo sai a kwantar da shi ta hannunsa na dama. Ana kwantar da shi a tsagin hannun shi na dama. In an ga yana son ya juya ya zamo daidan ko ya fita cikinsa, to ya halatta a samu wani dutse ko wani foge haka, wani ɓungu na ƙasa, sai a sa yadda zai tokari shi kenan. Idan aka sa, bayan an sa icce, an yi duk abin da ake yi, sai a rufe shi. To kabari dama ana son a mai tozo, ya kamata mu kiyaye wannan. Kabari tozo ake mai, amma wanda ya yi ridda ya bar addinin musulunci, to shi an yadda a shafe kabarinsa gaba ɗaya. Shi ne za ka ji malamanmu na fiƙihu, in mutum ya yi ridda sai ka ji sun ce ana masa kisa, kisan shari'a, yuqtalu haddan la kufra, ana masa kashi na haddi ba na kafirci ba. Suka ji sun ce wala yu'masu qabrahu, amma ba za a bice kabarinsa ba, domin wanda ba a mai sallah shine ya halatta a shafi kabarinsa, kar a daga shi. Amma mutumin da ya zama mutumin kirki ne, mutum ne na Allah, to shi ana yi makabarinsa ya tozo. In yayi tozo, ya halatta ma a sa wani shaida kamar wani dutse ko wani itse wanda za a gano nan kabarin wani ne. Wannan jaza ya halatta a shari'a. To idan aka ɗauko mutum, kafin a gama ginan kabari, an so a samu wani mutumin kirki a wurin yayi wa'azi. Limithli hadha falyamal al-amilu. Sai mutum ya zo yayi wa'azi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa'azi a jana'izan Abu Salma. An ga annabi yana caccaka sandansa a ƙasa haka, yana gaya mana irin yadda mutuwa take zuwa tana ɗaukan bayin Allah. Annabi yayi wa'azi mai ratsa jiki. To ana son a yi wa'azi, don ita ma kanta mutuwa wa'azi ce. Kun ɗauko mutum a makara, wannan wani ne tare da shi muke kaza, yau ga yadda ya zama. Bayan an sa shi a kabari, kamar yadda muka ce, kafin mala'iku masu tambaya su zo, to shi kabarin zai fara mai magana. Zai ce ya bini Adama, dafanuka, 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 wansarafu anka. Ya kai ɗan Adam, sun turbuɗe ka, sun ƙara turbuɗe ka, sun ƙara turbuɗe ka, sun juya sun barka. Ma'ana sun sa ka a rami, sun sa icce, sun kawo ɗanyen ƙasa, sun kawo busasshen ƙasa, duk sun sa maka. Gashi kuma wansarafu anka, sun juya sun barka. Ma qamu inda qabarika walau sa'a, babu wanda ya tsaya kabarinka ko na awa ɗaya. Ka annahum lam ya'rifuka, kaman ba su taɓa sanin ka ba dama. Ya bini Adam, Ya kai dan adam, kabari yake faɗin haka yana: ana baitul zulmati, ana baitul wahshati, ana baitul dhiqi, ana baitul hayyati, ana baitul aqarib, ana baitul sharri, wa ana baitu kulli sharri illa man rahimahullah. Kabari zai ce kai dan adam, ni ne ɗakin duhu, ni ne ɗakin kunci, ni ne ɗakin macizai, ni ne ɗakin kunamu, ni ne ɗakin sharri, ni ne ɗakin kowane sharri sai wanda Allah ya masa rahama. Allah kai mana rahama, Allah kai mana rahama. To bayan an bar mutum a wurin, aka zo aka mai tambayan kabari, in ya amsa walillahi alhamdu, in bai amsa ba kuma shikenan. Kamar tambayan kabari shi ma kala biyu ne. Wanda ya amsa, aka ce za a buɗe mai kofofin aljanna, rahamar Allah ta ci gaba da bugo masa har a tada alkiyama. Amin. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mana kabari kala biyu ne, in ma dai ya zama hufratin min hufurin niran, ko ya zama rawdatin min riyadil janna, ko ya zama hufratin min hufurin nari, ko ya zama rawdatin min riyadil janna. To ɗayan biyu kabari haka yake. Dan amma dai ka tabbata ka sani, alqabru huwa awwalul manzil min manazilil akhirah. Kabari shine masauki na farko daga masaukan lahira. In kabari yayi kyau, abinda a gabansa ya fi shi kyau. Idan kabari yayi muni, abinda yake gabansa ya fi shi muni. Idan mutumin banza ne, bai iya amsa tambayan kabari, ba jawabi, to shikenan sai a buɗe mai kofofin jahannama, suracen wutan ya ci gaba da bugo shi kafin a tada alkiyama. Allah ya mana kariya. Ana ɗan adam zai ci gaba da zama har lokacin da Allah zai tayar da shi. Dama Allah ya ce hatta zurtumul maqabir, har ku ziyarci makabarta, ziyara ce za a zo a bar wurin kuma. Idan aka tada alkiyama, bayan an tada alkiyama, to sai ko maganar hisabi. Maganar nan ta hisabi shine a yau muke yi. Sai Allah yake cewa iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Hisabi dan adam, alkiyama ta zo gab, akan hisabin da za a yi muku kuma kun bijire, kun shagaltu, ko tunanin hakan ba ku. Kamata yayi duk abin da za ka yi ka zanki tunawa da lahira. Duk abin da za ka yi ka tuna da lahira. Domin me? Ita duniyan ba ita ce wurin zama ba. Hiya duniya to aqallu min alqalili wa ashiquha adallu min adh-dhalili tusimmu bi sihriha qaumun wa tu'min fa hum mutakhayyiruna bila dalil. Ita duniya ba kari bace kware da gaske, ko da ta yi maka kyau, wata rana fa sai ka barta. Don haka ita duniya gida ce ta aro, gida ne na zama na ɗan lokaci, ɗan lokacin kuma za a tashi a batta. Idan ka bibiyi duk gidajenmu, ka shiga nan cikin gari, duk wanda suka gina mana waɗannan manyan gidajen namu, ka tambayi suna ina, za a ce ai sun daɗe cikin kabarin. To yadda suka daɗe cikin kabari, kai ma sai ka ci mutu can. Allah ka samu cika da imani, Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. Bayan mutum ya shiga kabari, bayan an tada shi ɓangaren hisabi, to shi hisabin nan kamar yadda ayoyin Qur'ani suke gaya mana, wa kullu insani alzamnahu da'irahu fi unuqihi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Mutun yana karanta wannan hisabin sai ka ji yana kuka da hawayensa, yana mali hadal kitabu la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. Mutum yana kuka yana wai wannan wani irin shu'umin littafi ne, da ƙaramin abu da babba duk sai da ya kawo shi. Dan tsayawa da kai da abokinka bakin hanya kuka yi kuskus, wallahi an rubuta. Waya da ka kira kai gulman wani, wallahi an rubuta. Abinda duk ka faɗa na alkhairi da na sharri duk za a zo maka da shi habira, za ka isko shi gaba kiɗa. Shi yasa malamanmu suke cewa mutumin kirki shine wanda ya sa harshen sa linzami, shine wanda ya sa harshen sa linzami. Idza tamma aqalul mar'i to qalla kalamuhu wa aikin bi humqil mar'i in kana muktira. In hankalin mutum ya cika, zaka isko dumin sa ma ya takaita. Ka tabbata wanda ya sake baki yana ta surutu, to wannan wawa ne, bai da hankali. Amma wanda yake da hankali to fa ya tabbata a fik fawara almauti darani fihima aduwwun muhanun aw habibun muhallab. Ka farka, bayan wannan gidan na duniya akwai gida biyu da ke jiranka. Akwai aduwwun muhanun, maki mai walakantar da ɗan adam, akwai kuma habibun muhannaku, mai farin ciki mai son baki, shine gidan aljanna. Don haka wani gida zaka tafi, wallahu alam. An zo da gawa biyu gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta farko aka yi yabo na alkhairi akanta, annabi ya ce da su wajabat wajabat wajabat. Ta biyu ta zo aka yi yabon sharri akanta, annabi ya ce wajabat wajabat wajabat. Sabai suka ce ya rasulullahi, me kake nufi da wajabat wajabat?
Annabi ya ce na farko da kuka yi yabon alkhairi akanta, wajaba lahul janna, aljanna ce ta wajaba akan wannan gawan. Na biyu kuma da kuka yi yabon sharri akanta, wajaba lahun nar, wuta ce ta wajaba ga wannan gawan. Ya Rasulullah, to ya haka? Sai annabi ya ce ai annasu shuhada'ullahi fi ardihi, man shahida lahu bi khairin wajaba lahu aljanna. Mutane shaidun Allah ne bayan ƙasa, wanda duk aka shaide shi da alkhairi aljanna ta wajaba akan sa. To kun ga a nan ya wajaba gare mu mu yi ƙoƙari mu aikata alkhairi a ɓoyen mu da bayyanan mu. Shine a hadisi manzon Allah yake cewa da ɗan adam zai shiga ɗaki, a masa ɗakin ya zama a mai gambu na ƙarfe, a cikin ɗakin akwai wani ɗaki, a cikin wani ɗakin akwai wani ɗaki, har ɗaki 100, ya shiga ciki ya ci gaba da aikata kyakkyawan aiki, bai son mutane su gan shi. Annabi ya ce wallahi yau da gobe wata ran sai Allah madaukakin sarki ya bayyana da abin da kake. An gane? Sa'annan da zai shiga ɗaki cikin ɗaki mai gambun ƙarfe, ya har ɗaki 100 yana aikata sharri, yau da gobe wallahi sai al'amarin ya bayyana. Wa mahama takun inda mri'in min khaliqatin walau khalaqa tufa ala an-nas tu'lam. Duk yadda mutum ya rayu yana abu, ko da yana zaton ba a san yana yi ba, wallahi yau da gobe sai Allah ya tona mai asiri. To don haka gwamma Allah ya tona maka asiri kana aikata alkhairi, kar a tona maka asiri kana aikata sharri. Allah ya tsare mu. Don haka za a je filin alkiyama, hisabin nan za a yi shi, abin nan da ka aikata shi za a karanta. Allah shine khairu shahidin. Duk wani shaidu da kake nema Allah ya gama da kai. Akwai dai na farko, wa inna alaikum lahafizin.
وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa inna alaikum lahafizun. Hakika akwai masu tsaro tare da ku. Waɗannan mala'iku masu tsaro manyan mala'iku ne masu daraja. Akwai mala'iku 12 masu tsaronka da rana, akwai 12 masu tsaronka da yamma, da daddare kenan. Waɗannan mala'iku suna tare da kai, duk abin da kake yi to fa suna kallon ka. Shi yasa aka ce mu ji tsoron Allah a ɓoyen mu da bayyanan mu. Malamai suka ce ka ji tsoron Allah fiye da mutumin da zaki suka biyo shi, zakoka ne suka biyo mutum, da suka biyo shi a cikin daji, sai ya fada cikin wani rijiya, irin rijiyar nan na daji. Da ya fada cikin rijiyar, sai zama a cikin rijiyar akwai wani saye da ya gitta, kawai sai kan makale a jikin sayin. Ko da ya fado ciki, ashe ƙasar rijiyar nan kwamartai ne na macizai da kunamu suna ta kawo sara, sai zama ya liƙe jikin sayi. Saman kansa ga zaki na zubo masa da meu, yana son ya ci nama bai samu ba. Can ko macizai suna jira a kawo ba bai iso ba. Ko da ya leƙa jikin sayan, ashe akwai wani burgu yana ta gwagwaye sayan, saura kaɗan ya tsinke shi. Malamai suka ce ka ji tsoron Allah fiye da yadda wannan mutum yake cikin tsoro. An fahimta? Shi yasa tsoron Allah da kake ji shi ne alaika bi taqwallahi sirran wa jaharatan, sai fa innaka mas'ulun wa rabbuka alim. Ina horonka da jin tsoron Allah a ɓoye da bayyane, dan Ubangijinka zai tambaye ka, kuma yana sane da duk abin da kake aikatawa. A'a, tambayan da za a yi maka za a yi na kawai cikon lissafi, amma ai Allah ya fi ka sanin abin da kai, amma sai a zo kuma a tambaye ka dan ka amsa. In ka ce za ka yi musu, to ranar alkiyama ba baki ke magana ba. A'a, wa tantadiqul jawarihi bil ma'asi ala ma kunta fihi min awjaj. Ranan gabobi ne za su yi magana. Shine Allah yake cewa yawma naqtimu ala afwahihim.
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Barakallahu fi. Allah ta'ala yake cewa yinin alkiyama za mu ruhe bakunansu gaba ɗaya, gaɓoɓi su za su ba da shaidu, da ƙafafuwa da gaɓoɓinka gaba ɗaya. Kaga ba maganan ƙarya kenan. Dole abin da duk za a faɗi kai ma ka san kayi shi, ba wani maganan ɓoye-ɓoye da za a yi. To alkiyama ita za ta zo mana da wannan. Dalilin haka ya wajaba a kanmu gaba ɗaya, in muka zauna to mu fahimci yadda rayuwar duniya take. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum Wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Hisabi yayi kusa, amma al'umma suna nan sun bijire, sun shagaltu. Ga kuma Allah yana ce da kai wal asr innal
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wata'ala da zai gaya mana rayuwar duniya sai da ya rantsuwa. Allah ya ce wal asr, ina rantsuwa da zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda zamanin har ya kawo lokacin sallar la'asar. Duk da Allah in rana ta kawo sallar la'asar, da inda ta fito da inda za ta tafi ina yafi nisa? Kaga an ci duk milamilan gaba ɗaya, saura kawai ya rage. To Allah yana rantsuwa da zamani na ƙarshe. Allah me za ka faɗa kai wannan rantsuwa? Sai ce a innal insana lafi khusr. Tabbas ɗan adam yana cikin hasara. Wace hasara ce? Ana gaya maka yanzu in magana kai, maganganun da Allah ya rubuta za ka yi ka rage. In bacci kai, baccin da aka rubuta za ka yi ka rage. In abinci ka ci, abincin da aka rubuta za ka ci ka rage. Don haka kullum cikin hasara kake, kullum a cikin hasara kake. Hasaran da kake shine shuɗewan dare da rana. Duk lokacin da aka ce safiya ta yi, to an kwashe maka wani ɓangare daga cikin kwanakinka. Ma'ana kulla yaumin tadanu min qabrika wa anta la tadri ma naqasa min, kulla yaumin yanqusu min umrika wa anta la tadri ma naqasa min. Kullum ana tauye maka rayuwa ne, kamar layin mota ne a gidan mai. Duk lokacin da aka zuba ma wannan mota mai aka sallame ta, zaka ga layin ya ƙara matsawa. Wane ya mutu, to fa lambanka ta ƙara matsawa kai. Wance ta rasu, lambanka ya ƙara matsawa. Wata ran sai ka ji ka kai ma cikin wannan koman, ka hutun fishte baki bila iyali. Kawai sai ka ji ka cikin wannan koman, ka shirya baka shirya ba, in lokaci wallahi tafiya za ka yi. Don haka kafin lokacin yayi, sai Allah ya ce dan adam kana cikin hasara. Wanda ba su cikin hasara, Allah ya ce illal ladina amanu wa amilus salihat, sai waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka yi aiki na ƙwarai. Wanda suka yi imani da Allah, in magana za su yi, to za su faɗi abin da Allah yake so ne, abin da zai yarda da Allah, ba abin da zai fusata Allah ba, abin da za su samu lada, ba abin da za su samu zunubi ba, shi suke aikatawa. In za su yi aiki, sai su yi aikin alkhairi ba aikin sharri ba. Shine Allah ya ce illal ladina amanu, ya ce wa amilus salihati, suka yi aiki na ƙwarai, sun faɗi magana ta ƙwarai, sun yi aiki na ƙwarai, kuma wa tawasau bil haqq, suka yi wasici na gaskiya. Yau baka da lafiya, kullum kana fitowa karatu, amma ba mu ga 'ya'yanka ba sun wakilce ka. Akwai matsala fa kenan. Kamata yaran da duk baka samu zuwa ba, mu ga iyanka a wurin da kake zama. Wannan alaman ka zama cikin wata waso bil haqqi kenan. Amma kana ji kana gani, tun kana raye al'amura duk sun lalace. To kana nufin in ka mutu akwai wanda zai gyara maka gidan? Ba wanda zai iya gyara maka shi. Wala yarda bi qawlika in madaita wala islahi amri lisayat. Dole ne tun kana raye kai isa mutuƙa wajen kyautata al'amura, kai ƙoƙarin da duk zaka yi ka zama cikin watawasau bil haqqi watawasau bis sabr. To kuma ka zamo wasiyan da aka yi maka ran da ka balaga, to shi ake so kullun ka zanki bijiro da shi, shine daqatu qalbil mar'i qa'ilatul lahu innal hayata daqa'iqun wa sawani. Bugun zuciyar nan yana gaya maka lokacin ka ta ƙara ragewa yake, tafiya ake ta yi har lokacin mutuwa ta zo, shikenan kawai sai ka je ka wuf, an ɗauki ranka. To idan aka ɗauki ranka, babu abin da ya rage maka sai ɗan abin da ka aikata. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Abin nan da ka aikata in na ƙwarai ne, walillahi alhamdu. To yanzu sai ka zauna kai ma kanka hisabi, hasib nafsak qabla an yuhasabaka Allah. Kai wa kanka hisabi kafin Allah ya maka. Sai ka zauna kai nazari yanzu, da inda kake zuwa na alkhairi da na sharri wani yafi yawa? To kai ma kanka hisabi. Da maganganun da kake faɗa na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba, wani yafi yawa? Sai ka zauna kai wa kanka hisabi. Shine suka ce wanda yake mutumin kirki shine wanda ya samu harshen sa linzami, saboda a gabobin ɗan adam gaba ɗai babu gaban da tafi haɗari kamar harshe. Harshe tafi kowace gaba haɗari. To amma abin mamaki, mu yanzu in safiya ta yi har dare, wani muke kallo, ba mu kallon namu laifi. Shi ko laifi tudu ne fa. Kaga shi laifi tudu ne, naka wanda ka tattara ne ke hawa ka gano na wani. Shi mutum mai mene ne? Shi mutum mai gargaɗi ne, amma bai bar sabon Ubangiji ba. Gaskiya ne. Kuma laifinka da ka tara, Shine kake takawa ka hango na wani. Kai kullum tunaninka wane yana kaza, wance tana kaza, wane yana kaza, wance tana kaza. Kamata yayi kayi kuka saboda abin da ka aikata. Wallahi kayi kuka kan abin da ka aikata. Ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum.
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا.
Barakallahu fik. Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum. Sayyidina Abubakar ya tambayi manzon Allah kan wannan aya. Annabi ya ce lokacin da wannan ayan take aiki shine lokacin da zaka ga ijabi kulli zi ra'ayin bi ra'ayi. Duk lokacin da kowa ya ja ƙungiya tai, ki camu ne fa na kware. Duk wanda bai cikin wannan ƙungiyar to batacce ne. An fahimta? Kowa ya jawo kungiyarsa na kware. Manzo Allah ya ce da kaga al'umma sun koma haka, sai annabi yake cewa alaikum anfusakum. Kowa yayi ta kansa. Kowa yayi ta kansa. Shine wani zamani da aka kai shi Imamu Malik rahimahullah, kaga yau shekara 100 kaza fa da wucewan, amma kullum abin da Imamu Malik yake kallo a zamanin sa lokacin ya kai. Har an kai wani lokaci da Imamu Malik yake da wata ka'ida, in an zo ana son a hira da shi sai ce a hadha zamanu sukut wa malazamatil buyuti wal qana'atu bil qalil li anna man yatakallam yamut. Abinda Imam Malik yake faɗi kenan, ka'ida ta ce wannan zamanin ya ce kowa ya kama bakin sa ya tsit, ɗakin kai ya ishe ka, ba sai an yi ta ganin ka a majalisa wajen hira ba, domin a yanzu wanda duk yayi magana ya mutuwa zai, ma'ana magana za ta halakar da kai. Don haka ka tashi tsaye ka yi ta kanka, ka ceci kanka, ka taimaki kanka kafin lokacin nadama ya zo ya same ka, ran da kuma babu inda ka iya. Allah ya kare mu, Allah ka yi mana muwafaka, ka dora mu akan daidai. Ana ya kamata mu dakata saboda lokaci. Allah ka yi mana muwafaka. Na'am.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
آمين.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
آمين.
وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
آمين.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala, a wannan rana ta Asabar, a 13 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1445, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna cikin wato mun kammala Suratul Taha. A yau insha Allah za mu shiga cikin Suratul Anbiya. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mana muwafaqa. Ita kuma wannan sura da muka karkare ta, muna roƙon Allah kurakuran da muka yi ciki Allah ya yafe mana. Abinda muka yi na daidai Allah ya karɓa ya ba mu ladansa. Na'am, subhanahu wata'ala ya ci gaba ce bismillahir rahmanir rahim, iqtaraba lin-nas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما ياتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا استمعوه.
من ذكر من ربهم محدث.
ما ياتيهم من ذكر محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتاتون السحر وأنتم تبصرون.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ce suratul anbiya, suran annabawa Makkiya, a Makka aka saukar da ita, wa hiya mi'atun wa ihda aw ithnata asharata aya, tana da aya 100 imma da 11 ko da 12. Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Kalman Bismillahir rahmanir rahim, wato ita bismillah akwai wani sirri da Allah maɗaukin sarki ya ɓoye cikin bismillah, don haka ake son duk mai karatu ya fahimta. Hatta da lokacin da Allah yake wahayi na Alƙur'ani, idan sahabbai suka ji annabi zai karanta wani sako ya ce Bismillahir rahmanir rahim, sun san an shiga sabuwar sura kenan. Shi yasa duk surorin Qur'ani ana buɗe su da bismillah illa suratul Tauba, sai ita kuma saboda wasu dalilai da in an zo tafsirin ta za a faɗi dalilan. Kalman Bismillahir rahmanir rahim, a cikin bismillah akwai sunayen Allah guda uku manya-manya, akwai Allahu, akwai Ar-Rahmani, akwai Ar-Rahim. Waɗannan manyan sunaye yana da kyau mu fahimce su. A cikin annabawan Allah, annabin da Allah ya bashi sirrin Bismillahir rahmanir rahim shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai kuma annabin Allah Annabi Sulaiman ibn Dawud. Tana da harufa guda 19, tana da abubuwa da ake so mu lizimci karanta ta, domin kuwa waɗannan manyan sunaye na Ubangiji idan aka matsa ma Allah da kira to ana samun biyan buƙata, ana samun ijaba a cikin karanta Bismillahir rahmanir rahim. Ko yanzu in kana da wata damuwa zaka iya zauna kai alwala ka karanta ta kafa 19 ka roki Ubangiji subhanahu wataala ya biya maka bukatanka, kuma Allah yana biyan bukatan. Da yawan mu renawa ne muke, shi yasa Allah bai saurare mu. Amma in baka rena abu ba, duk sirrin da ka gani to a cikinsa akwai abubuwa na ban al'ajabi. Shi yasa malaman ƙasar nan tamu sun yi amfani da sirrin bismillah kuma sun ga tasirin abin. Akwai ɗaya daga cikin manyan malamai, almajirin Sheikh Usman bin Fodio, wanda ya zauna a garin Maru, sai tafiya ta kama shi zuwa ƙasar Misira, sai isko iya sarkin Masar a lokacin tana fama da hauka. An yi neman magani har an gaji, ba a samu waraka ba. To shi kenan sai aka to an samu bakon malami, sai aka koka masa. Yana zuwa sai ya rubuta musu Bismillahir rahmanir rahim, sai ya laya ya ce a daura mata. Ana daura mata sai aka ga tana ta rufe farjinta da hannunta, da Allah a kawo mata sutura ta sa. Nan take sai ya ce musu, to wannan na ba ku maganin warakanta, amma kar ku yadda ku buɗe. Suka ce ba komai. Bayan malamin nan ya dawo gida, mamaki ya ta kama malaman Misira. Yanzu duk maganin da aka yi, ga wani malami magani guda ya bayar, ya kamata a kwance a galayan nan mai ciki. Ai ko sai suka buɗe, sai suka ga Bismillahir rahmanir rahim, suka ce ah, bismillah ce kawai. Aka rufe yarinyar, hauka ya dawo kibra. Yana zaune yana karantarwa a gidansa, sai ga tawaga ayari guda daga Masar an zo. Yana ganin su ya ce, kun kwance layan ku? Ce mun kwance. Ya ce shi an matsalan ku. To da Bismillahir rahmanir rahim yasa, yanzu sai yasa bismillah kawai sai ya rufe. Ana zuwa aka sa mata, shikenan yarinya Allah ya warkar da. Ka san dama shi al-iman yazidu bi ziyadati al-a'mali salihah wa yanqusu bi nuqsaniha. Imani yana karuwa, to kaga malam ya ƙara imaninsa daga can inda ya taso kenan. Allah Ubangiji ya ba mu albarkansa. Don haka kar a yi wasa da bismillah, wato akwai asararu a cikinta masu ƙarfi. Allah ya ba mu ikon dagewa. Na'am. Ikitaraba lin-nasi hisabuhum, wato hisabin mutane ya kusanto a gare su, yawmal qiyama, ranar alqiyama, wa hum fi ghaflatin mu'ridun, amma suna cikin wato rafkana, sun bijire an ta'aqqubi lahu bil iman, sun bijire, sun shagaltu, ba su yin taltali ma wannan zuwan hisabi. Ma ya'tihim min zikirin min rabbihim, duk abin da ya zo musu na zikiri daga ubangijinsu, muhdathin, wanda yake abu ne da aka fara shay'an fa shay'an, ay lafzul Qur'an, illa stama'u, sai sun saurare shi, wa hum yal'abun, kuma alhali sai su zo su yi wasa da abin. Ga zikiri ya zo maka wanda za ka yi ka samu falala, ka samu lada, amma shi kenan sai ga kuma wahum yal'abun, ay yastahzi'u, ko su yi izgili ma mai faɗa, ko kuma su yi ta kan wasa da abin da aka faɗa. Lahiyatan qulubuhum, zukatansu suna marafkana, An ma'anahu, daga ma'anan wannan abin. Wa asarrun najawa, suna ɓoye wato ganawa da suke na maganganu. Allazina zalamu wa asarrun najawa kenan, ya zama taqdimi ta akhiri. Waɗanda suka zalunci kawukan su, wa asarrun najawa, suna ɓoyewa wajen ganawansu, badali ne na wa asarrun najawa. Hal hadha, shin wannan ya kasance, ko su ce alqur'ani ko kuma suna nufin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da suka ce hal hadha, wannan abu ya kasance, ma'ana isharatu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, illa basharun mithlukum, ai mutum ne kaman ku. Fama ya ti bihi sirrun, abin da duk ya zo muku da shi kawai sihiri ne, kau da ido ne. Afatatuna sira, yanzu ku za ku bi sihiri, wa antum tubsiruna, alhali kuma kuna gani, tu'allimuna annahu sihir, kuma kun san wannan abu sihiri ne. Kaga iftili ya shiga kenan. Anan Ubangiji ya ce iqitaraba linnasi hisabu, alqiyama ta zo gab ga mutane kuma za a yi musu hisabi. Wannan hisabi a filin alkiyama, kamar yadda muka sani, hisabi gaskiya ne. Amma tambaya a nan, wani tanadi muka yi ma hisabi? Tunda Allah subhanahu wataala ya yi alkawarin za a hisabi, ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية.
Barakallahu fi. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, wanda aka bashi littafinsa a hannun dama, Allah ka ba mu, fa huwa fi ishatin radiya, wannan yana cikin rayuwa yardadda. Ran da duk ka samu wannan, to ka gama. To huskoki na alkiyama, kamar bayanin da muka yi, muka ce suna da huskoki mabambanta. Huska ta farko, lokacin da aka tayar da al'umma a filin mahashar, aka tayar da al'umma daga kabari, aka haɗu a filin mahashar. Bayan an yi wannan haɗuwa, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba da iko a yi hisabi, kowa ya san matsayinsa. To a lokacin akwai mala'ika Karbilu alaihi salam, shi ne zai zo da ma'auni sai ya aza a filin alkiyama. In ya aza ma'auni, sai a yi ta ɗauko ayyukan bayi ana ɗora kan suke. Wanda aikinsa mai kyau ya rinjaya, shi kenan sai ya wuce aljanna. Wanda aikinsa mummuna ya rinjaya, shi kuma sai ya wuce wuta. Wanda aikinsa na alkhairi da na sharri suka zamo daidai wa daida, shi kuma sai ya ajiye shi a tudun la'araf, wanda ake cewa tozon la'araf. Wannan huska ta farko kenan. Huska ta biyu, sai Allah ya ce wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم حسيبا.
Barakallahu fik. Allah ta'ala ya ce wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unqi, kowane mutum zai tashi da takaddunsa a wuya, an rataya mai kamar laya. Allah ya ce wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Za a tayar da shi ranar alkiyama, a fito masa da shi a matsayin littafi, kitaban yalqahu manshura, zai haɗu da shi abin bubbudewa, ga shafi shafi. Sai Ubangiji ta ikra kitabaka, karanta littafinka, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Wannan kalmar ikra kitabaka, malaman tafsiri suka ce da wanda ya taba karatu da wanda bai taba karatu ba, duk sai ya iya karantawa. A ranan da babba da yaro da jahili da malami da kowa sai ya karanta wannan littafin. Shi yasa ma a wurin karatun sai ka ji suna cewa mali hadhal kitabu.
ويقولون ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها.
Wa wajadu ma
ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Barakallahu fi. Suna cewa mali hadhal kitabu, wai wannan wani irin littafi ne, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, bai ƙyale babban abu ko ƙarami sai ya kawo shi.
Wa wajadu ma amilu hadiran, da su isko abin da suka aikata gashi nan an kawo shi rubuce. Wala yazlimu rabbuka ahada, Allah bai zalunta kowa, komi ka faɗa. To a nan yana da kyau mu damu lura da wasu abubuwa kafin mu kai filin alkiyama. Allah ya gaya mana ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wata magana da zaka furta face akwai raqibani atidan suna nan suna rubutawa. To duk abin nan fa da aka rubuta, to su ne zaka karanta. Shi yasa lokacin da aka ce ɗan adam ya mutu, akasari ita mutuwa ba a ɗora ta kan kowa sai marar lafiya. Amma kuma abin mamaki, wa kam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahr. To amma dai ka sani, walau ishta alfan thumma alfayn ba'daha wala budda min yawmin tasiru ila al-qabr. Don haka ita mutuwa an fi ɗora ta ga marar lafiya. To mu'aza ta ga marar lafiya. Marar lafiya yana cikin jinya, lokacin mutuwa in ya zo, Ubangiji yakan turo mala'iku ne group biyu masu ɗaukar rai. Mala'iku masu ɗaukar rai ɓangare biyu, shine Allah yake mana rantsuwa da su, ya ce wan nazi'ati garqa.
والنازعات غرقا والناشطات نشطا.
Barakallahu fi. Allah ta'ala rantsuwa Allah yayi. Allah ya ce wan nazi'ati, ina rantsuwa da mala'iku masu fisgere garqa da wahala. Kuma Allah ya ce wan nashiqati nashqa, ina kuma rantsuwa da masu ɗaukar ran bawa da nishaɗi da tausasawa. To waɗannan mala'iku guru biyu sukan zo, idan suka zo ya danganta, in mutumin kirki ne to sai ya samu wannan shiƙati na shiƙa, in mutumin banza ne sai wannan zi'ati garka su sauko masa. To Allah ka kawo mana wannan shiƙati na shiƙa. Idan suka zo da su samu bawa yana kwance ko yana zaune ko ya maki, za a fara ɗaukare daga babban farci ne, ana matsawa, ana fisgira, ana ja, ana ja, ka ga numfashi yana sama sama, yana ƙasa, yana sama, yana ƙasa. Akasari alamomin da suke nuna mutuwa shine lokacin da kaga majinyaci yana jinya, sai ka ji yayi amai kuma aman yana wari, to alaman ba zai rayu ba. Ko kuma lokacin da ka isko a ido akwai baki da fari, sai ka isko bakin ya bace sai farin, to shi ma alama ne wanda da wuya ya rayu. A daidai wannan lokaci ana buƙatar a zinkin nakalta maka kalmar shahada. Ita wannan kalmar shahada, wanda ya yi muwafaka ya cika da ita, to wannan ya samu arziki a bagi. Allah ka samu cika da ita. Lokacin da ake ɗiban rai, mala'iku za su ci gaba da ɗauka, suna jan ran yana fita, suna ja yana fita, yana fita, sai ya kawo nan. Shine Allah yake cewa kalla idza balagat taraq. Gaskiya idan rai ya kawo ga karankaman wuya, wakila marra, sai Allah ya ce to ina likitocinku, ina ƙwararrun likitoci, kuna iya wani abu? Allah ya ce wa zanna annahu al-firaq wal tafati saqu bi saq. Rai ya fita tako da tako, an fito rai an kawo shi nan. To lokacin da rai ya kawo karankaman wuya, a lokacin ne mala'iku wanda tun da ka balaga suna tare da kai, to a lokacin za su zo sai su habarto rana a fili za ka gansu. Wani ka buɗe ido ka kalla, ce na'am, ni ne mala'ikanka na magana. Abinda Ubangiji ya kaddara za ka faɗa yau ka gama faɗi kaf, babu abin da ya rage, da maganan da kai da safe da na rana da na dare da na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba, ya ce duka na rubuta, ka ga takardun nan, sai ranar alkiyama in ba da shaidan abin da ka faɗa a gaba Allah. Sai ya rufe littafin sai ya sama. Wanda ce ni ne mala'ikanka na abinci, abincin da aka rubuta za ka ci babu ko loma ɗaya da ta rage, duk abin da aka ce za ka ci ka ci. Don haka sai ranar alkiyama in ba da shaidan abin da ka ci da na halal da na haram. Shi ma sai ya rufe sai ya wuce. To ɗan adam za a ga ya kafa idonsa haka yana kallon mala'iku yake. Mala'ikan tafiya ya zo, wani inda aka rubuta za ka taka babu fili guda da ya rage maka, duk ka taka wurin. Don haka sai ranar alkiyama zan ba da shaidan inda ka je da wuri mai kyau da wuri mara kyau. Shi kenan shi ma sai ya rufe fayil. Haka ne mala'iku za su yi ta ban kwana. To a lokacin sai su fittare sai ya fita. Idan suka jare ya fita, idan mutumin banza ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da wani borgo daga wuta, borgo ne na azaba. In sun fiddaran sai su naɗe shi cikin wannan borgon, shi kaɗai ya isa bala'i. Idan kuma mutumin ƙwarai ne, Za a zo da wani bargo daga aljanna. In an ɗauko bargon, aka ɗauko ran, sai a nasa a cikin wannan bargon cikin ƙamshi, cikin farin ciki. Wani ma in ya mutu sai ka rantse da Allah bai mutu ba, kamar gashi na ana hira da shi. To wannan shaɗa na shaɗa ne suka so. Lokacin da kaga bawa ya rasu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga yayi zufa ga gocinsa, Annabi ya ce to alama ne na dan aljanna. To a wannan yanayi mala'iku za su ci gaba da tafiya da ran sai sama. Idan suka zo sama ta ɗaya za su ƙwanƙwasa, sai mala'ikun sama ta ɗaya su ce wani ne? Sai mu ne suwa ne. Me kuke tafe da shi? A ran wani ɗan gidan wani ne muka karɓo. Sai wallahi mun san shi, don kullum ayyukansa na ƙwarai suna biyowa nan. Sai mala'iku su buɗe, sai a wuce sama ta biyu a buɗe, mala'iku su ƙara wato yawa suna rakiya ma wannan ran har akai wani wuri da ake ce ma iliyina, wa ma adara kama iliyi kitabun marqum. Sai a rubuta can iliyin, kamar ofis ne da ake rubuta marai a ce ga gidan da zaka zauna a aljanna, ga kaza ga kaza, sai a nuna maka kafin a dawo da ran cikin kabari ka amsa tambayoyin kabari. Allah ka mana arzikin amsa. Idan mutumin banza ne, shi ma in an shirai sai a yi sama. Idan aka yi sama sai a kwankwasa, sai su ki buɗewa, a buga a buga su ki buɗewa. Sai Allah ya ce da mala'iku, tun da sun ki buɗewa, kai ƙasa da shi. Sai a yi ta jarra, a yi ta jarra, sai an kai shi can ƙasan ƙasan bakwai, wani wuri da ake ce ma sijjin. Shi ne Allah ke cewa ma adara kama sijjin. To shi ma ofis ne wurin. Sai a rubuta a nuna ma mutum inda zai zauna a cikin wuta. Allah ya mana kariya. Kafin a dawo da ran ya amsa tambayan kabari. To anan ɗan adam ya cika, ya bar duniya, sai Allah ya ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'ayahu sawfa yura. Babu wani abu ga ɗan adam da zai samu illa ma sa'a, sai abin da ya aikata. Abin nan da ka aikata to shine fa kadai abin da zaka girba a lahira. Kama ta dinu tudan. Akwai wanda ran da ya mutu, to daga ranar an rufe fayil ɗinsa kenan, komai bai shiga cikin wannan asusun. Akwai kuma wanda in ya mutu, da yana raye da yana mace, duk fayil ɗin aiki yake. Shine zaka dace aljahiluna fa mauta qabla maitihimu wal alimuna wa in matu fa ahyau. Don haka an bar duniya. Tunda an bar duniya, sai kuma istidadi. Istidadi shine na wankan gawa. To ba wannan karatun na so in yi ba, amma da tunda bayani ya biyo da mu ta wurin, bari tsaya in hada da shi gaba ɗaya don mu ɗauke wannan nauyin. Idan aka ce wani ya mutu, shine Aliyu Na Mangi Zari yake cewa babu rai ya ƙara nauyi, gun maɗauka ya yi nauyi, don mutum biyu ko da koyi sun san ba za shi ɗaukuwa ba. To lokacin da aka ce wani ya rasu, za ka taɓa jikinsa ka ji ya yi sanyi, za ka ji jikin ya yi sanyi ƙwarai, to alamar rai babu nauyi kenan, alamar rai ya fita kenan. To lokacin da aka ce rai ya fita, sai zama watakila farkon dare ne, ana son wannan bawa ya kwana, da ya kwanan keso kenan. To ana buƙatan wasu hikimomi da fuqaha'ul umma suka nuna mana. Akwai tabyinul mafasid. Waɗannan abubuwa ne da malamai suka nuna mana wanda ya kamata mu iya su, mu kiyaye su, mu tantance su kafin a yi wankan gawa. Ana buƙatan da an ce mutum ya cika, ko ba kwana zai yi ba, to ana son a yi mai tabyinul mafasid din. Za a zo yatsun nan, wato hannunsa wannan na dama kenan, za a riƙe hannu haka, sai a miƙe, sai a naɗe, a sake miƙewa, a sake naɗewa, a sake miƙewa, a sake naɗewa. In an yi haka kamar so uku, sai a kama yatsun nan a yi ta jan su haka guda guda. In aka ja yatsun, sai a dawo ga na hagu, shi ma a yi masa haka. Bayan an yi a ja yatsun, sai a dawo ga kafa, shi ma a naɗe kafa, a miƙe, a naɗe, a miƙe, sai a ja yatsun. In aka yi haka, wato wata hikima ce wanda wannan mutum inda zai kwana ya yi ni, in ka zo babu abin da zai wahalar da kai na wanke wannan gawa. Da yawa in mutum ya mutu aka bar shi aka sai ya kame, in ana son a shirya shi, sai kaga sai an kakkarya hannayensa. A'udhu billahi. Kaga ai an cutar da gawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu cutar da gawa, yace ku tsare alfarmanta kamar tsare alfarmanta tana rayu. Anan mutum ya cika, an yi mai wannan tabyinul mafatih, wataƙila kwana zai, wataƙila zai daɗe ba a yi mai jana'iza ba. To bayan an yi mai wannan, to kuma ana buƙatan kafin a mai wankan gawa a zo a mammatsa cikinsa. Mammatsa cikin nan saɓanin yadda akasarin mu suke yi, ba wai zuwa a yi ta daddanna cikin ba haka, a'a, daga nan wajen ƙirji ake fara dannawa, sai a yi ƙasa har ƙasan cibiyarsa. Shi ne dannawa, shi ne matsa ciki.
Amma in ka zo ka fara daddannawa haka, ba abin da za ka gani. Amma in ka zo ka danna daga sama kai ƙasa, to in akwai wani amai da zai harar, sai kaga ya harar da shi. In akwai wani bayan gari da bai fito ba, sai kaga ya fito. To a lokacin sai a tsaftace shi gaba ɗaya. In za a bar shi ya daɗe, an so a samu ɗan tire haka, a ɗan aza dutse a kai, ko a ɗan samu ɗan wani abu mai ɗan nauyi kamar nauyin takobi, sai a ɗan ɗora mai a saman cikinsa. To wannan ko kwana yayi, cikin ba zai kumbura ba, ciki ba zai kumbura ba. Ya kamata mu kiyaye wannan. Lokacin da aka zo wankan gawa, ana buƙatar a samu mutanen kirki, ba wai zai a cika ɗakin ba. Ka ji wai malami mai karatu yana cewa wankan gawan wani ta wahalar da mu. Wannan ba ɗabi'a mutanen kirki ba ne. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Ana buƙatar a samu mutanen kirki. Akwai hadisi da ya tabbata cewa wanda ya wanke gawa ya yi shiru, bai taɓa gaya ma wani wani abu da ya gani a jikin gawan ba, Allah zai gafarta masa zunubin shekara 40. Wani ko abin da ashe yake alfahari, kai, ai da muka je wanke gawan wani, kai malamin ga abin mamaki, a ta ka zubar da wannan ladan nan. Kan ga abin mamaki, abin mamaki mi in banda hauka da shedan yake janka, ai ba wani abin mamaki da zaka zo ka faɗi. Wanda ya riga ya mutu shikenan, ku kame daga faɗin duk wani mugun aiki na matacce. La bil azabi lil musii yuqda'u wal kufru wat taqlid anhu yumna'u. An gane wannan? Don haka da a zo ai mai wankan gawa. Idan aka zo wankan gawa, ana buƙatar a zaunar da mutum, a fara tsaftace masa daga cibiya zuwa gwiwa, a tabbatar an tsaftace shi gaba ɗaya. Sai a zo a yi mai alwala, irin alwalan sallah. Sa'annan sai a zo a zuba ruwa a kansa, a wanke, a zuba, a wanke, har a sauko jikin gaba ɗaya. Nan in an tsaftace masa daga cibi zuwa gwiwa, za a ɗaure zani ne a wurin. Ba wai ake a bar al'auransa ba, yadda ake tsare al'auransa yana raye, to haka ake so a tsare masa. Kai ma mai wankan gawan ba a son ka ga al'auran mutum har ka gama wankan. Bayan an kammala, sai a sa kyalle a shafe jikinsa. In an shafe jikinsa, sai a miƙe shi. In an miƙe shi, ana son a zuba turare. Sai a zuba mai turare a goshi da hanci da tahukansa da kuma ƙasan hamatansa da guwawunsa da sauransu, wuraren da ibada. Idan aka sa mai turare a wurin, to sai a samu likkafani. Shi likkafanin nan da za a sa, an so a sa uku ko biyar ko bakwai, ya danganta. Idan aka zo sa likkafani, ana buƙatan za a ɗanyi kamar riga haka, kamar falmara, sai a yanke wuyan, sai a sa mai ita. In an sa wannan, sai a ce to an sa likkafani ɗaya kenan. Sai a samu wani kyalle, sai a ɗanyi mai rawani. In an yi rawani na, sai a ce an sa mai likkafani biyu kenan. Sai a samu ƙaton falle, sai a naɗe shi, sai a ce yanzu an yi uku kenan. In an naɗe shi nan shi kenan, sai a sa shi a makara, sai kuma zuwa wurin sallah. Idan aka yi mabawa wannan, aka sa shi a makaranta, to ana son a fito da shi wurin sallah. Da aka kawo shi wurin sallah, an so duk wanda ya gawa ta biyo ta inda yake, annabi ya ce ya miƙe tsaye, dan bai san gawan waye ba. Ma'ana ta'aziman lahakin, girmamawa ga ita gawan. Za a kai ta har wurin sallah a aje ta. In aka ajiye ta, sai liman ya zo. In namiji ne ya dan tsaya wajen kirjinsa, in mace ce ya tsaya daidai tsakiyanta. Wannan koda bai hakan ba, ba matsalan komi. To idan aka zo, liman zai zo ya sallah. Akwai niyoyin sallah na babban mutum da mace da namiji da ƙarami da babba. Gawan nan in ɗaya ce, to sai a aza. In kuma gawa sun kai 20 ko 30 ko su 100 ne, ya halatta a tara gawa ɗaya a yi musu sallah ko su nawa ne. Shi ne zaka gani baji cikin risala yana cewa 20 saffan ko 20 simfan. A fiqihu muna da wannan baji, sunansa 20 simfan. Shi ne za a ɗora al-afdal fal afdal bil afdal. Za ka an ce ɗa baligi, ɗa wani baligi, bawa baligi, bawa wani baligi, kun samu mushkilun ɗa baligi, kun samu mushkilun ɗa wani baligi, bawa ƴar gida, baiwa ƴar gida baliga, baiwa ƴar, haka ne za a ƙara gawawakin. Wanda ya fi daraja sai a aje shi kusa da liman, sa'annan wannan yana bi. In maza ne, sai a fara aza su a gaba, sa'annan mata su biyo bayan. To haka za a aza su gaba ɗaya, sai a zo a yi musu sallah. Idan aka yi sallah, an kammala sallah, sallan nan kabbara uku ake. Kabbara ta farko, bayan an yi niyya, to ana yabon Allah ne. Yabon Allah ake yi, ana ma Allah kirari. Alhamdulillahi alladhi yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ana in an yi ma Allah kirari a kabbara ta farko. Kabbara ta biyu sai salatin manzon Allah. Ana yin kabbara ta biyu, to sai ayi wa annabi salati. In an yi wa annabi salati A kabbara ta biyu. To sai kabbara ta uku. Kabbara ta uku ita kuma za a yi addu'a ne ga shi matacce. In an yi kabbara ta uku sai a ci gaba da matacce addu'a: Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'fu anhu wa'afihi, Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi, wa in kana musian fatajawaz an sayyi'atihi, Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftina ba'dahu, Allahumma ghafirhu bima'in wa thaljin wa baradin kama yunqqa thawbul abyad min ad-danas. Haka da za a yi ta addu'o'in da duk suka tawaka a yi ta mai. To idan liman ya kabbara ta huɗu, to nan an bashi zaki. In ya so daga kabbaran na ta huɗu ya sallame sallah, wanda aka sani malamanmu na Malikiya haka suke. Da an yi kabbara ta huɗu, zaka ko Makka da Madina har yanzu haka suke. A ɓangaren sallan gawa zaka ga akan mazhaban Malikiya. Da liman ya yi kabbara ta huɗu sai sallamewa. Kuma in mun kalli babban limamin mu a wannan gari, Liman Muhammadu Dan Alhaji, Allah ya kara mishi lafiya, za mu ga shi ma da ya yi kabbaran nan ta uku, ta huɗu, to bai ƙara komai sai sallamewa. Kuma haka za ka ga mafi yawan malamai suke aikatawa akan wannan tsari. To idan aka sallame sallah, shikenan sai a zo a ɗauki gawa zuwa makabarta ke. Wajen ɗaukan gawa zaka ana ta rikici, a fara da wajen kai, a fara da wajen kafafuwa. Shari'a ba ta yi magana ba kan wannan. Ba wanda ya ce ka fara da ɗaukan gawa ta wajen kai ko ta wajen kafafuwa. A duk inda kuka fara, ku fara, ku ɗauka. Za a ɗauke shi sai makabarta. An so wasu su shiga gaban gawa, wasu kuma su tsaya a baya.
Amma an fi son
Amma an fi son na bayan su fi yawa.
An fahimta?
An fahimta? Su waɗanda za su shiga gaba akwai hikima cikin shiga gaba.
Kamar yaro ne ya
Kamar yaro ne ya yi laifi, za a je a roƙan masa afuwa.
Yanzu ma yaro ya kama
Yanzu ma yaro ya kawo maka ƙaran baba ne, ya ce wallahi na yawan babanmu laifi, ce to ta yi ka koma gida, zan zo in same ka. Kafin ka zo ya sha kashi.
Don haka
Don haka sai dai ka ce to jira ni, bari in je in zo tukuna. Kaga in ka tafi na wataƙila za ka samu masa afuwa. Haka malamai suka ce wai shine hikiman da yake sa ana son wasu su shiga gaban gawa. Amma in an ɗauki gawa ana tafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ku ji a ranku, duk gawa in an ɗauka magana ta guda yana cewa ku yi sauri ku kai ni, ga ta rahama Allah an buɗe, shi muke jira. Guda kuma tana cewa ina za ku kai ni? Kun ɗauko ni ga ƙaramin bala'i, za ku kai ni ga babban bala'i. To haka ake ɗaukar mutum a wuce da shi makabarta.
Idan aka tafi makabarta,
Idan aka tafi makabarta,
to za a yi kabari.
To za a yi kabari guda biyu.
Muna da shakku.
Muna da shakku, muna da lahadu.
Shi shakku
Shi shakku shine aka fi a ƙasan mu nan.
Kasan ku in ba ta da kyau,
Ƙasan ku in ba ta da kyau, dole da ma a shakku ake. Amma in ƙasan ku tana da tsauri, to ana iya yin lahadu, musamman ga manyan mutane. Shine aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lahadu aka mai, kuma Sheikh Usman bin Fodio shi ma lahadu aka mai. To manyan mutane duk ana musu lahadu. Za a tona rami mai zurfi ta ɓangaren gabas, sai a yi iya, sai a karkare bangon gabas. Sai an karkare, an karkare daidai da mutum zai shiga ciki. In an miƙo shi kamar daidai ƙirjin mutum kenan. Bayan ka shiga ramin gaba ɗaya ya haɗe ka daidai ƙirjinka. In an karkare, in an miƙo gawan sai a tura ta. In an tura gawan a wurin, sai a ɗauko bulok ɗan ƙanana sai a sassa, a sassa, sai a shafe wurin. Sa'annan sai ku fito, sai a cike wannan ramin gaba ɗaya, shikenan an yi mai kabari.
An fahimta?
An fahimta? Sai kuma shakku shine wanda ake ya kai zurfin gwiwa haka, ya kai gwiwan kafa, wanda aka fi a nan kasan. Idan an tona kabari, dama za a auna tsayin gawa. Idan aka zo aka tona, to sai a zo sai a kwantar da shi ta hannunsa na dama. Ana kwantar da shi a tsagin hannun shi na dama. In an ga yana son ya juya ya zamo daidan ko ya fita cikinsa, to ya halatta a samu wani dutse ko wani hoge haka, wani kungu na ƙasa, sai a sa yadda zai tokari shi kenan. Idan aka sa, bayan an sa icce, an yi duk abin da ake yi, sai a rufe shi. To kabari dama ana son a mai tozo.
Ya kamata mu kiyaye wannan.
Ya kamata mu kiyaye wannan. Kabari tozo ake mai, amma wanda ya yi ridda, ya bar addinin musulunci, to shi an yadda a shafe kabarinsa gaba ɗaya.
ya bar addinin musulunci, Shi ne zaka ji malaman mu
Shine zaka ji malamanmu na fiqh, in mutum ya yi ridda sai ka ji sun ce ana masa kisa, kisan shari'a, yuqtalu haddan la kufra, ana masa kashi na haddi ba na kafirci ba.
ana masa kisa, kisan shari'a, yuqtalu haddan,
Suka ji sun ce wala yu'masu qabruhu, amma ba za a bice kabarin, domin wanda ba a mai sallah shine ya halatta a shafi kabarinsa, kar a daga shi.
amma ba za a bice kabarin, domin wanda ba a mai
Amma mutumin da ya zama mutumin kirki ne, mutum ne na Allah, to shi ana yin makabarinsa ya tozo.
Yayi tozo.
In yayi tozo, ya halatta ma a sa wani shaida kamar wani dutse ko wani itse wanda za a gano nan kabarin wani ne. Wannan jaza ya halatta a shari'a.
To idan aka ɗauko mutum, kafin a gama ginan
To idan aka ɗauko mutum, kafin a gama ginan kabari, an so a samu wani mutumin kirki a wurin yayi wa'azi.
Limithli hadha.
Limithli hadha falyamal al-amilu. Sai mutum ya zo yayi wa'azi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa'azi a jana'izan Abu Salma.
jana'izar Abu
An ga annabi yana caccaka sandansa a ƙasa haka, yana gaya mana irin yadda mutuwa take zuwa tana ɗaukan bayin Allah. Annabi yayi wa'azi mai ratsa jiki. To ana son ayi wa'azi don ita ma kanta mutuwa wa'azi ce.
Ɗauko mutum a makara.
Kun ɗauko mutum a makara, wannan wani tare da shi muke kaza, yau ga yadda ya zama.
Bayan an sa shi a kabari, kamar yadda muka ce,
Bayan an sa shi a kabari, kamar yadda muka ce, kafin mala'iku masu tambaya su zo, To shi kabarin zai fara mai magana.
kabarin zai fara mai magana. Ya ibn Adama.
Zai ce, ya bini Adama, dafanuka, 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 wansarafu anka.
dafanuka,
Ya kai ɗan Adam, sun turbuɗe ka, sun ƙara turbuɗe ka, sun ƙara turbuɗe ka, sun juya sun barka.
Sun saka a rami.
Ma'ana sun saka a rami, sun sa icce, sun kawo ɗanyen ƙasa, sun kawo busasshen ƙasa, duk sun sa maka. Gashi kuma wansarafu anka, sun juya sun barka. Ma qamu inda qabarika walau sa'a, babu wanda ya tsaya kabarinka ko na awa ɗaya.
Ka annahum lam ya'rifu.
Ka annahum lam ya'rifuka, kaman ba su taɓa sanin ka ba dama.
Ibn Adam.
Ya bini Adam, ya kai ɗan Adam, kabari yake faɗin haka yana, ana baitu zulmati, ana baitul wahshati, ana baitul biqi, ana baitul hayyati, ana baitul aqarib, ana baitul sharri, wa ana baitu kulli sharri illa man rahimahullah.
ana baitul wahshati, Kabari zai ce,
Kabari zai ce, kai ɗan Adam, ni ne ɗakin duhu, ni ne ɗakin kunci, ni ne ɗakin macizai, ni ne ɗakin kunamu, ni ne ɗakin sharri, ni ne ɗakin kowane sharri sai wanda Allah ya masa rahama.
ni ne ɗakin kunci,
Allah kai mana rahama, Allah kai mana rahama.
Bayan an bar mutum a wurin,
To bayan an bar mutum a wurin, aka zo aka mai tambayan kabari, in ya amsa wani lalam, in bai amsa ba kuma shikenan. Kamar tambayan kabari shi ma kala biyu ne. Wanda ya amsa, aka ce za a buɗe mai ƙofofin aljanna, rahamar Allah ta ci gaba da bugo maka har a tada alkiyama.
Dan haka annabi
Amin. Dan haka annabi sallallahu alaihi wasallam ce mana kabari kala biyu, in ma dai ya zama hufratin min hufurin niran, ko ya zama rawdatin min riyadil janna.
Ko ya zama hufratin min
Ko ya zama hufratin min hufurin nari, ko ya zama rawdatin min riyadil janna. To ɗayan biyu kabari haka yake.
Amma dai ka tabbata ka
Dan amma dai ka tabbata ka sani, alqabru huwa awwalul manzil min manazilil akhirah. Kabari shine masauki na farko daga masaukan lahira.
Kabari yayi kyau,
In kabari yayi kyau, abinda a gaban sa ya fi shi kyau.
Idan kabari yayi muni,
Idan kabari yayi muni, abinda yake gaban sa ya fi shi muni.
Idan mutumin banza ne,
Idan mutumin banza ne,
bai iya amsa tambayar kabari,
bai iya amsa tambayan kabari, ba jawabi, to shikenan sai a buɗe mai ƙofofin jahannama, suracen wutan ya ci gaba da bugo shi kafin a tada alkiyama. Allah ya mana kariya.
Ɗan adam zai ci gaba da zama.
Wani ɗan adam zai ci gaba da zama har lokacin da Allah zai tayar da shi. Dama Allah ya ce hatta zurtumul maqabir, har ku ziyarci makabarta, ziyara ce za a zo a bar wurin kuma.
Aka tada alkiyama.
Idan aka tada alkiyama, bayan an tada alkiyama, To sai ko maganar hisabi.
Bayan an tada alkiyama, maganar hisabi. Maganar ta hisabi
Maganar nan ta hisabi shine a yau muke. Sai Allah yake cewa iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun.
Hisabi ɗan adam,
Hisabi ɗan adam, alkiyama ta zo gab.
Hisabin da za a yi muku,
Akan hisabin da za a yi muku kuma kun bijire, kun shagaltu, ko tunanin hakan ba ku. Kamata yayi duk abin da za ka yi ka zanki tunawa da lahira.
Abin da za ka yi ka tuna da lahira.
Duk abin da za ka yi ka tuna da lahira. Domin me? Ita duniyan ba ita ce wurin zama ba. Hiya duniya to aqallu min al-qalil wa ashiquha adallu min adh-dhalil, tusimmu bi sihriha qaumun wa tu'mi wa hum mutakhayyiruna bila dalil. Ita duniya ba kari bace.
Ko da ta yi maka
Kwarai da gaske, ko da ta yi maka kyau, wata rana fa sai ka barka.
Duniya gida ce.
Don haka ita duniya gida ce ta aro, gida ne na zama na ɗan lokaci. In lokacin kuma za a tashi a batta. Idan ka bibiyi duk gidajenmu, ka shiga nan cikin gari, duk wanda suka gina mana waɗannan manyan gidajen namu, ka tambayi suna ina, za a ce ai sun daɗe cikin kabari.
Suka daɗe cikin kabari, kai ma
Yadda suka daɗe cikin kabari, kai ma sai ka ci mutu.
Allah ka samu cika da imani.
Allah ka samu cika da imani. Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe.
Bayan mutum ya shiga kabari,
Bayan mutum ya shiga kabari, bayan an tada shi ɓangaren hisabi, to shi hisabin nan, kamar yadda ayoyin Qur'ani suke gaya mana, wa kullu insani alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura, ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba.
hisabin nan,
Mutum yana karanta wannan hisabin, sai ka ji yana kuka da hawayensa, yana mali hadal kitabu la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahad. Mutum yana kuka yana wai wannan wani irin shu'umin littafi ne, da ƙaramin abu da babba duk sai da ya kawo shi. Dan tsayawa da kai da abokinka bakin hanya kuka yi kuskus, wallahi an rubuta. Waya da ka kira kai gulman wani, wallahi an rubuta.
Abinda duk ka faɗa na alkhairi,
Abinda duk ka faɗa na alkhairi da na sharri duk za a zo maka da shi hadira.
Za ka isko shi gaba ki ɗaya.
Zaka isko shi gaba ki ɗaya. Shi yasa malaman mu suke cewa mutumin kirki shine wanda ya sa ma harshen sa linzami.
Shi ne wanda ya zama harshen sa?
Shine wanda ya sa ma harshen sa linzami. Idza tamma aqalul mar'i to qalla kalamu wa aikin bi humqil mar'i in kana muksira.
In hankalin mutum ya cika za ka
In hankalin mutum ya cika, zaka isko dumin sa ma ya takaita.
Tabbata wanda ya sake
Ka tabbata wanda ya sake baki yana ta surutu, to wannan wawa ne.
Bai da hankali. Amma
Bai da hankali. Amma wanda yake da hankali, to fa ya tabbata a fik fawara al-mauti darani fihima aduwwun muhanun aw habibun muhanun.
Ka farka bayan wannan
Ka farka bayan wannan gidan na duniya akwai gida biyu da ke jiranka.
Akwai aduwwun muhanu.
Akwai aduwwun muhanu, maki mai walakantar da ɗan adam, akwai kuma habibun muhannu, Mai farin ciki mai son baki, shine gidan aljanna.
Maki mai walakantar da mai farin ciki mai son baki. Wani gida?
Don haka wani gida zaka tafi? Wallahu a'lam.
An zo da gawa biyu.
An zo da gawa biyu gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta farko aka yi yabo na alkhairi akanta, annabi ya ce da su wajabat, wajabat, wajabat. Ta biyu ta zo aka yi yabon sharri akanta, annabi ya ce wajabat, wajabat, wajabat. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, me kake nufi da wajabat, wajabat? Annabi ya ce na farko da kuka yi yabon alkhairi akanta, wajaban lahul janna, aljanna ce ta wajaba akan wannan gawa. Na biyu kuma da kuka yi yabon sharri akanta, wajaban lahun nar, wuta ce ta wajaba ga wannan gawa.
Ya Rasulullah, to ya haka?
Ya Rasulullah, to ya haka?
Annasu shuhada'ullahi fi ardi.
Sai annabi ya ce ai annasu shuhada'ullahi fi ardi, man shahida lahu bi khairin wajaba lahu janna.
Mutane shaidun Allah ne.
Mutane shaidun Allah ne bayan ƙasa, wanda duk aka shaide shi da alkhairi, aljanna ta wajaba akan. To kun ga a nan ya wajaba gare mu mu yi ƙoƙari mu aikata alkhairi a boyen mu da bayyanan mu. Shine a hadisi manzon Allah yake cewa da dan adam zai shiga daki, a masa ɗakin ya zama a mai gambu na ƙarfe, a cikin ɗakin akwai wani ɗaki, a cikin wani ɗakin akwai wani ɗaki, har ɗaki 100, ya shiga ciki ya ci gaba da aikata kyakkyawan aiki, bai son mutane su gani.
A masa ɗakin ya zama
Annabi ya ce wallahi yau da gobe wata ran sai Allah madaukakin sarki ya bayyana da abin da kake.
An gane?
An gane?
Da zai shiga ɗaki.
Sa'annan da zai shiga ɗaki, cikin ɗaki mai gambun ƙarfe, Har ɗaki 100 yana aikata sharri, yau da gobe wallahi sai al'amarin ya bayyana.
Har ɗaki 100.
Wa mahama takun inda mri'in min khaliqatin walau khalaqa tufa ala an-nas tu'lam. Duk yadda mutum ya rayu yana abu, ko da yana zaton ba a san yana yi ba, wallahi yau da gobe sai Allah ya tona mai asiri.
Kuma Allah ya tona maka asiri.
To don haka gwamma Allah ya tona maka asiri kana aikata alkhairi, kar a tona maka asiri kana aikata sharri. Allah ya tsare mu.
Za a je filin nan za a yi
Don haka za a je filin alkiyama, hisabin nan za a yi shi, abin nan da ka aikata shi za a karanta. Allah shine khairu shahidin. Duk wani shaidu da kake nema Allah ya gama da kai. Akwai dai na farko, wa inna alaikum lahafizin.
وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa inna alaikum lahafizun, hakika akwai masu tsaro tare da ku. Waɗannan mala'iku masu tsaro manyan mala'iku ne masu daraja. Akwai mala'iku 12 masu tsaronka da rana, akwai 12 masu tsaronka da yamma, da daddare kenan. Waɗannan mala'iku suna tare da kai, duk abin da kake yi to fa suna kallon ka. Shi yasa aka ce mu ji tsoron Allah a ɓoyen mu da bayyanan mu.
Malamai suka ce,
Malamai suka ce
fiye da
ka ji tsoron Allah fiye da
mutumin da suka biyo shi zakoka.
Mutumin da zaki suka biyo shi, zakoka.
Da suka biyo shi
Zakoka ne suka biyo mutum.
Sai ya fada
Da suka biyo shi a cikin daji, Sai ya fada cikin wani rijiya, irin rijiyar nan na daji.
na daji. Sai zama a cikin rijiya.
Da ya fada cikin rijiya, sai zama a cikin rijiya akwai wani saye da ya gitta, kawai sai kan makale a jikin sayen. Ko da ya fado ciki, ashe ƙasar rijiyar nan kwamarkai ne na macizai da kunamu suna ta kawo sara.
Saman kansa ga
Sai zama ya laƙe jikin saye, saman kansa ga zaki na zubo masa da meu.
Can ko macizai suna jira.
Yana son ya ci nama bai samu ba. Can ko macizai suna jira a kawo bai iso ba. Ko da ya leƙa jikin sayan, ashe akwai wani burgu yana ta gwagwaye sayan, saura kaɗan ya tsinke shi.
Tsoron Allah fiye da yadda wannan mutum yake.
Malamai suka ce ka ji tsoron Allah fiye da yadda wannan mutum yake cikin tsoro.
Shi yasa tsoron Allah da
An fahimta? Shi yasa tsoron Allah da kake ji shi ne alayka bi taqwallahi sirran wa jahran, ya ce fa innaka mas'ulun wa rabbuka alim.
Ina horonka da jin tsoron Allah a ɓoye da bayyane, dan Ubangijinka zai tambaye ka, kuma yana sanar da duk abin da kake aikatawa. A'a, tambayan da za a yi maka za a yi da kan cikon lissafi, amma ai Allah ya fi ka sanin abin da kai. Amma sai a zo kuma a tambaye ka dan ka amsa. In ka ce za ka yi musu, to ranar alkiyama ba baki ke magana ba. A'a, wa tantaliqul jawarihi bil ma'asi ala ma kunta fihi min awjaj.
Ranan
Ranan gaɓoɓi ne za su yi magana. Shine Allah ke cewa yawma naqtimu ala afwahihim.
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Barakallahu fi. Allah ta'ala yake cewa yinin alkiyama za mu ruhe bakunansu gaba ɗaya, gaɓoɓi su za su ba da shaidu, da ƙafafuwa da gaɓoɓinka gaba ɗaya. Kaga ba maganar ƙarya kenan. Dole abin da duk za a faɗi kai ma ka san kayi shi, ba wani maganar ɓoye-ɓoye da za a yi. To alkiyama ita za ta zo mana da wannan. Dalilin haka ya wajaba a kanmu gaba ɗaya in muka zauna to mu fahimci yadda rayuwar duniya take.
Muka zauna
Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Hisabi yayi kusa, amma al'umma suna nan sun bijire, sun shagaltu. Ga kuma Allah yana ce da kai wal asr innal
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wata'ala da zai gaya mana rayuwar duniya sai da ya rantsuwa. Allah ya ce wal asr, ina rantsuwa da zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda zamanin har ya kawo lokacin sallar la'asar. Duk Allah in rana ta kawo sallar la'asar, da inda ta fito da inda za ta tafi ina yafi nisa? Kaga an ci duk milamilan gaba ɗaya, saura kawai ya rage. To Allah yana rantsuwa da zamani na ƙarshe. Allah me za ka faɗa kai wannan rantsuwa? Sai ce a innal insana lafi khusr. Tabbas ɗan adam yana cikin hasara. Wace hasara ce? Ana gaya maka yanzu in magana kai, maganganun da Allah ya rubuta za ka yi ka rage.
Baccin da aka rubuta za ka yi kare.
In bacci kai, baccin da aka rubuta za ka yi ka rage. In abinci ka ci, abincin da aka rubuta za ka ci ka rage. Don haka kullum cikin hasara kake.
A cikin hasara. Hasaran da kake
Kullum a cikin hasara kake.
Shuɗewan dare da Duk lokacin da aka ce An kwashe maka.
Hasaran da kake shine shuɗewan dare da rana. Duk lokacin da aka ce safiya ta yi, to an kwashe maka wani ɓangare daga cikin kwanakin ka. Ma'ana kulla yawmin tadanu min qabrika wa anta la tadri ma naqasa min. Kulla yawmin yanqusu min umrika wa anta la tadri ma naqasa min. Kullum ana tauye maka rayuwa ne kamar layin mota ne a gidan mai.
Zuba ma wannan mota mai aka sallame.
Duk lokacin da aka zuba ma wannan mota mai aka sallame ta, zaka ga layin ya ƙara matsawa. Wane ya mutu, to fa lamban ka ta ƙara matsawa kai. Wance ta rasu, lamban ka ya ƙara matsawa. Wata ran sai ka ji ka kai ma cikin wannan koman ka hutun fitte baki bila iyaki. Kawai sai ka ji ka cikin wannan koman, ka shirya baka shirya ba, in lokaci wallahi tafiya za ka. Don haka kafin lokacin yayi, sai Allah ya ce dan adam kana cikin hasara. Wanda ba su cikin hasara, Allah ya ce illal ladina amanu wa amilus salihat, sai waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka yi aiki na ƙwarai. Wanda suka yi imani da Allah, in magana za su yi, To za su faɗi abin da Allah yake so, abin da zai yarda da Allah ba abin da zai fusata Allah ba, abin da za su samu lada ba abin da za su samu zunubi ba, shi suke aikata.
Abinda zai yarda da Allah. Shi suke aiki. Ba aikin sharri.
In za su yi aiki, sai su yi aikin alkhairi ba aikin sharri ba. Shine Allah ya ce illal ladina amanu wa amilus salihat.
Magana ta ƙwarai.
Suka yi aiki na ƙwarai, sun faɗi magana ta ƙwarai, sun yi aiki na ƙwarai, kuma wata wasau bil haqq, suka yi wasici na gaskiya.
Amma ba mu ga
Yau baka da lafiya, kullum kana fitowa karatu, amma ba mu ga 'ya'yanka ba sun wakilce ka.
Kamata ya ran da duk baka samu zuwa wurin.
Akwai matsala fa kenan. Kamata yaran da duk baka samu zuwa mu ga iyanka a wurin da kake zama. Wannan alaman ka zama cikin wata waso bil haqqi. Amma kana ji kana gani, tun kana raye al'amura duk sun lalace.
Akwai wanda zai gyara maka gidan.
To kana nufin in ka mutu akwai wanda zai gyara maka gidan?
La yarda bi Wala islahi amri.
Ba wanda zai iya gyara maka shi. Wala yarda bi qawlika in madaita wala islahi amri.
Dole ne Matuƙa wajen kyautata al'amura.
Dole ne tun kana raye kai isa mutuƙa wajen kyautata al'amura, kai ƙoƙarin da duk za ka yi ka zamo cikin watawasau bil haqqi watawasau bis sabr.
Maka ran da ka balaga.
To kuma ka zamo wasiyan da aka yi maka ran da ka balaga, to shi ake so kullum ka zanki bijiro da shi, shine daqatu qalbil mar'i qa'ilatun lahu innal hayata daqa'iqun wa thawani. Bugun zuciyar nan yana gaya maka lokacin ka ta ƙara ragewa yake, tafiya ake ta yi har lokacin mutuwa ta zo, shikenan kawai sai ka je ka wo an ɗauki ranka. To idan aka ɗauki ranka, babu abin da ya rage maka sai ɗan abin da ka aikata. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Abin nan da ka aikata in na ƙwarai ne, walillahi alhamdu. To yanzu sai ka zauna kai ma kanka hisabi, hasib nafsak qabla an yuhasabaka Allah. Kai wa kanka hisabi kafin Allah ya maka. Sai ka zauna kai nazari yanzu da inda kake zuwa na alkhairi da na sharri wanda ya fi yawa, to kai ma kanka hisabi. Da maganganun da kake faɗa na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba, wanda ya fi yawa?
Wanda yake mutumin
Sai ka zauna kai wa kanka hisabi. Shine suka ce wanda yake mutumin kirki shine wanda ya samu harshen sa linzami, saboda a gaɓoɓin ɗan adam gaba ɗaya babu gaban da tafi haɗari kamar harshe. Harshe tafi kowace gaba haɗari. To amma abin mamaki, mu yanzu in safiya ta yi har dare, wani muke kallo, ba mu kallon namu.
Kaga shi ne tudu.
Shi ko laifi tudu ne fa.
Tattara ne.
Kaga shi laifi tudu ne. Naka wanda ka tattara ne ke hawa ka gano na wani.
Gargaɗi ne amma bai bar sa.
Shi mutum mai mene ne? Shi mutum mai gargaɗi ne amma bai bar saɓon Ubangiji.
Shi ne kake taka ka hango na wani.
Gaskiya ne kuma.
Kai kullum
Laifinka da ka tara shi ne kake taka ka hango na wani. Kai kullum tunaninka wane yana kaza, wance tana kaza, wane yana kaza, wance tana kaza. Kamata yayi ka yi kuka saboda abin da ka aikata. Wallahi ka yi kuka kan abin da ka aikata. Ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum.
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا.
Barakallahu fik. Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum. Sayyidina Abubakar ya tambayi manzon Allah kan wannan aya. Annabi ya ce lokacin da wannan ayan take aiki shine lokacin da zaka ga ijabi kulli dhi ra'ayin bi ra'ayi.
Duk lokacin da kowa Bai cikin wannan ƙungiyar.
Duk lokacin da kowa ya ja ƙungiya tai, ku camu ne fa na ƙwarai.
An fahimta? Kowa ya jawo ƙungiyar sa.
Duk wanda bai cikin wannan ƙungiyar to batacce ne.
Al'umma sun koma haka.
An fahimta? Kowa ya jawo ƙungiyarsa na ƙwarai. Manzo Allah ya ce da kaga al'umma sun koma haka, sai annabi yake cewa Alaikum anfusakum.
Kowa ya ta kansa.
Kowa yayi ta kansa.
Shi Imamu Malik rahimahullah.
Kowa yayi ta kansa.
Da yi kaza fa da wuce.
Shine wani zamani da aka kai shi Imamu Malik rahimahullah, kaga yau shekara 100 kaza fa da wuce, amma kullum abin da Imamu Malik yake kallo a zamanin sa lokacin ya kai har an kai wani lokaci da Imamu Malik yake da wata ka'ida, in an zo ana son a hira da shi sai ce a haza zamanu sukut wa malazamatil buyut wal qana'ati bil qalil li anna man yatakallam yamut.
Ya mutu.
Abinda Imam Malik yake ka'ida ta ce wannan zamanin, ya ce kowa ya kama bakin sa ya tsit, ɗakin kai ya ishe ka.
Domin a yanzu Ya mutu mutuwa.
Ba sai an yi ta ganin ka a majalisa wajen hira ba, domin a yanzu wanda duk yayi magana ya mutu, mutuwa ne, ma'ana magana za ta halakar da kai. Don haka ka tashi tsaye ka yi ta kanka, ka ceci kanka, ka taimaki kanka kafin lokacin nadama ya zo ya same ka, ran da kuma babu inda ka iya. Allah ya kare mu, Allah ka yi mana muwafaka, ka dora mu akan daidai. Ana ya kamata mu dakata saboda lokaci. Allah ka yi mana muwafaka. Na'am.
Wai akwai Alhaji Bello fa bai da lafiya. Na sha'afa gaba ɗaya wallahi, na sha'afa Allah gaba ɗaya. Sai a sa shi ga addu'a. Amin, amin.
صلي صلاة النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Abin da malam ya karanta, Allah ya karɓa, Allah ya sa amfani da mu, Allah ya sa amfani da mu duniya lafiya. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Su wannan bawa naka, Alhaji Bello, abokin mu, abokin zaman karatu a koda yaushe, shi mai wani azumi har yanzu bai samu zuwa ba. Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya, ba mu lafiya baki ɗaya, ba mu lafiya, zama lafiya a cikin gidajenmu da unguwanninmu da garuruwanmu da ƙauyukanmu da jiharmu da ƙasar baki ɗaya. Allah ya kawo mana zama lafiya. Ya yaye mana damuwar da take tare da mu. Allah ya kawo mana sauƙi, ya kawo mana zama lafiya. Ya shirya da ɓatattunmu, ya shirya da miyagunmu, ya shirya da mu baki ɗaya. Allah ya daidaita mu, Allah ya daidaita mu. Albarkacin Fatiha kitab. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.